Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce. Nan Alhajin ya ce, "Baki faɗa min sunanki ba." Ta ce, "Hauwa, amma a Jidda ake kira na." Na faɗa masa. "Oke, zan kira ki da Jidda kawai," ya ce min. A hankali yake wasa da ƙirjina, ni kuma na ɓata shiru a jikin shi. Kallo na yayi ganin yadda yake samun damar murza ƙirjina, kuma ban hana ba. Ce min yayi, "Ki buɗe wancan firij ɗin, akwai komai a ciki ki ci." Miƙewa na yi ina buɗewa, ice cream na gani sun fi 30, sai chocolate da duk kayan zaƙi. Juya na yi na kalle shi, murmushi na yi, sannan ya ce, "Duk naki ne. Jiya da na tambaye ki me kike so, kika ce min chocolate da ice cream da kuma ni na manta sauran, dan a bacci kika faɗa min, shine a daren na ba da oda a kawo miki." Ajiye abin na yi da gudu na je na rungume shi tare da fashewa da kuka. Shi kam dariya yake. Askirim ɗin na ɗauko na shiga ɓare roban na fara sha. Miƙa masa na ya girgiza kai. Sha na ci gaba da yi ina limshe idanuna, sai da na kusan shan rabi ya miƙa min hannu wai na bashi. Ba musu na miƙa masa don na ƙoshi, gashi har ya fara narkewa. Ajiyewa ya janyo ni sai da ya raba ni da 'yan rigar jikina, ya ɗauki askirim ɗin kamar zai sha, sai jin sanyin sa nai a ƙirjina. Ware ido na yi, dariya ya iya ce, "Ni na nan zan sha in dai ba damuwa." Tura baki na yi na ce, "To zan baka sweet land ɗinka, but ni ma zan rama." Tura ni ya jikin kujera, sannan ya shiga bin askirim ɗin jikina yana lashewa tare da tanɗewa har ya iso inda ba zan iya hana shi ba, dan ni ma ririta ni yake. A nan falon yayi yadda yake so da ni, ni ma kuma ban hana ba dan tare muke da shi. Satin mu ɗaya ya kwashe ni sai Dubai na more, dan narka min kuɗi yake tare da bani wasu gidajen shi da ke Abuja da nan Kano. Shi ya buɗe min account ɗina ya kuma matsa min na yi karatu. Bayan mun dawo ya sai min mota Kiya. Ya nema min School of Nursing a nan Kano na fara karatuna. Da shi kaɗai nake mu'amala, ina da kuɗi na fitar hankali, sai dai ban damu da wasu mazan ba tunda ya killace ni. Ƙarar lalacewa ta ya samo asali ne lokacin da ya yi hatsarin jirgin sama ya rasu. Na ji mutuwar shi sosai. Bayan wani lokaci nakan je gidan Hajiya na yi mata yini da alkhairi. Ita ma tana jin daɗin haka. Tun da ya rasu na daina harkar karuwanci don mutuwarsa ya ratsa ni. Wata rana na je gidan sai ga wasu hajiyoyi sun zo. Tun da ɗayar ta ganni ta haukace. Aka ba su 'yan matan da suka zo nema, sai ta ce, "Hajiya Bilki, ni waccan yarinyar nake so." Ta nuna ni cikin isa da izza. Murmushi Hajiya ta yi ta ce mata, "Hajiya Ruma, waccan kayan maza ce, ke kuma kayan ku na mata kike nema, amma ki mata magana." Kirana ta yi ta faɗa min abin da take nufi. Wani kallon banza na mata, sannan na ce, "Tab, baki da aikin yi kuwa, ko nawa zaki bani ba zan taɓa neman jinsi na ba, ki je ki nemi irinki." Tsawa ta buga min cikin hargagi, kallon cikin idanunta na yi na fashe da dariya, sannan na ji wani mugun jin kai da izza wanda muka gada jinin sarauta ya ta motsa. Ko inda take ban kalla ba, na juya na fara taku a hankali, sai da na isa bakin ƙofa na juya fuska na a murtuke na ce mata, "Ni jinin sarauta ce, kaddara ta jefo ni bariki, baki isa ki min tsawa dan na ji tsoron ki ba. Ni namiji bi na yake, ba zan bi ki ba, kina mace yar uwata, baki isa ba." Ina faɗar haka na yi waje abuna. Ranta ya ɓaci sosai. Kallon Hajiya Bilki ta yi, sannan ta sake murmushi ta ce, "Na rantse da Allah yarinyar nan sai na sa ta ta lashi gidan ruwa na, sai na sa ta ta shanye min tulun dakon sha'awarta da na ji. Idan ban yi haka ba to wallahi ban cika cikakkiyar 'yar maɗigo ba." Da ni take magana. Fita na yi daga gidan, nima kuma ban san komai ba, na ci gaba da hidimar gabana har kusan wata 2, inda na haɗu da wani ɗan Somaliya muka fara harka, yana zuba min kuɗi kuma ban fasa karatuna ba. Wata rana na dawo gida ina kwance bayan sallar la'asar, sai bacci ya ɗauke ni. Mafarki na yi wai ni da wata mata ta rufe fuskata amma muna kusantar juna. Cikin wani irin yanayi kiran sunana take tana ce min, "Yi da daɗi a Jidda, zoki." Farkawa na yi da wani mugun sha'awa ya rufe ni. Ina zaune kai da ya shigo ya lura ina cikin wani hali. Ɗauka na yayi muka shige ɗaki, sai dai me zai faru? Duk tsawon lokacin da muka ɗauka ban ji komai ba. Hasali ma shi ya ji daɗin shi, ni ko bana jin komai. Matan nan nake hangowa, abin mamaki ina kallon shi na ga ya rikide min sak ita. Ban san lokacin da na gyara sosai ya ci gaba da murza ni ba. Ita nake kallo a idanuna har na samu nutsuwa. A hankali namiji ya fitan min a raina, sai na fara bibiyar yadda zan samu matar. Da ƙyar Hajiya Bilki ta bani nambar ta. Na je Kaduna inda gidanta yake, aka ce tana Abuja. Nan ma na je aka ce tana Italy. Ƙarshe nambar ta suka bani, na kira ta na faɗa mata. Dariya.
Ta yi ta ce ba za ta iya harka da ni ba. Tashin hankali nan na fara bata haƙuri don ni kaɗai na san yadda nake ji. Wasu mata na gani a gidanta sun fito suna sumbatar juna. Take tsirkar jikina ta miƙe, ina jin wani irin filin na taso min. Da mugun gudu na yi kansu, su ma suka rufa min. Abin haushi ban ji komai yadda nake mafarki da ita ba. Dole na karɓi adres ɗinta na Italy na bita. Da ƙyar ta saurare ni, ni ganin yadda nake kuka wiwi yasa ta yi haƙuri ta roƙe ni. Muka nufi cikin hotel ɗin, tana murza hannuna har muka hau. A nan ne na gane na huɗu da ita don kamar za ta cinye ni a ciki. Muna zuwa ɗakinta kuwa muka shiga sumbatar junanmu. Cikin ƙwarewa da gwanancewa take nuna min yadda zan yi. Tabbas bata gamsu ba sai da ta sa ni na lashe mata. Dafe goshinta ta yi cikin kuka ta ce, "Tir da rayuwar da na jefa kaina, na ɓata wa ahalinmu suna, kai can rayuwata. Dan na tafka kuskure sosai." Dariya ta yi bayan ta same ni a hannunta, sannan ita ma ta min yadda na mata. A cikin 'yan kwanaki ni ma na zama ƙwararriya a harkar, ko namiji bana son gani. Haɗa ni ta yi da manyan mata suna biya na maƙudan kuɗi, ni kuma suna maɗigo da ni har zuwa lokacin da muka haɗu da ku. Ina harka na gashi na zama wata fitinanniya, koya na ga mace matuƙar tana da ƙira mai kyau to magana ya ƙare, amma ku ban taɓa kuskuren neman ɗayar ku ba sai dai tsokana. Lokacin da Jannat ta zo da Laila na ji sha'awarta har muka yi rigima da Jannat ɗin. Na ci gaba da bin yarinyar don ko ta yi bacci zan je har ɗakin na yi yadda nake so da ita, tare da mata barazana kar ta faɗa muku. Shekaran jiya na bi ta ɗakin ta, na je na fara mata yadda nake mata. Kuka ta saka min, a hankali ta ce min, "Anti Ajidda, baki da ƙanwa ne? Ya zaki ji idan wani ko wata ya lalata mata rayuwa?" Tsira mata ido na yi, jiki na yi sanyi, sauka ne a kanta cike da jin kunyarta. A daren na bar gida sai Suru Lere gidan Hajiya Ruma dan na san tana Legas. Ina cusa kaina na ji maganarta da take ita da ƙawarta. "Ke Adama, na gaji da Ajidda fa, dan ni wata nake nema." Ruma kenan. Ai asirin da kika mata ba shi da makari sai idan ta ji da kunnanta, kuma kin san hauka za ta yi, ki ja bakin ki ki shiru. Jikina ne yayi sanyi, na ce a raina, wato les ɗin ma asirin shi aka min, ina zan tafi da tarin zunuban da ke kaina, wallahi ba zan bar ta ta ci bilis ba. Sai na shige falon na ce musu hauka kan sai ta yi shi dan na ji Allah ya isan min tsinannu la'anannu. Ina gama faɗin haka na fita na bar gidan, na zo inda na ajiye motata. Nan na ga wasu ƙartin maza, na ce musu zan shiga, ba musu suka matsa, ina buɗe motar suka shiga ciki don nima na riga da na shiga. Bindiga suka nuna min, dole na miƙa wuya, su suka ja motar har wani gida. A nan na ga ɗan duniya da kuma Mrs. Nicholas. Sun yi sun yi na faɗa musu inda kike naƙi. Jannat ƙarshe a gurin na kwana jiya da abin da zai faru a gabana suka tsara komai. Na yi kuka kamar na haɗiye raina na mutu. Jannat kin bani rayuwa mai kyau, kin raba ni da zama gidan karuwai. Jannat kin mun komai. Haka suka fita suka bar ni a gurin da wani mai tsaro na. Ina son fita na rasa yadda zan yi, ga inda suka watsa min ruwan batiri bai same ni sosai ba. Sai na shiga lasar bakina ina turo masa ƙirjina da ke a ɗaure nake a kujera. Rigana mai botiri ne, kallon shi na yi na ce, "Zo ka sosa min nan." Nuna masa ƙirjina na yi, kallo na yayi ya ga yadda nake ta mutsu-mutsu, ɗan banza bai ƙi tayin ba. Buɗe rigar yake har ƙasa, kallon bra ɗina yayi ya haɗiye yawu. Murmushi na masa na ce, "Me zai hana ka kashe ƙishirwarka a nan?" Na faɗa masa haka tare da cizon lips ɗina. Abinka da mayunwaci ya samu abinci a susuce yayi. Tunda Laila ta min wannan tambayar har abin da na ji da kunne na, wallahi na ji bana sha'awar zina ko wani makamancin haka. A tsarin halittar mace abin da ke saurin ɗaga mata sha'awarta shine a taɓa mata ƙirjinta. Na ƙara jin haka ne a karatun jinya don har matakin digiri na haɗa. Don haka a madadin na ji sha'awar da son yayi sex da ni, sai gashi ina jin tamkar ruwan dafaffiyar dalma ake zuba min a jikina. Ganin yadda ya haukace sai na fauce jikina na ce, "A haka za ka yi sex da ni ina ɗaure? Gyara min riga na tunda baka da niyya." Ai da gudu ya kwance ni ya shiga bin birnin lintsin, ni kuma na masa likimo sai da na ji ya kai makura na shammaci ɗan banza na kwala masa wani ƙarfe. Ai kuwa ya fasa ihu ya zube sumamme. Ni kuwa ina miƙewa na saka rigana na fito ko takalmi babu, sai da na yi dogon tafiya sannan na samu asibiti dan da motata na fito. Ina shiga asibiti aka amshe ni, fuska na suka duba min, Suka ce abin bai same ni sosai ba, magani aka sa min sannan na fito na sayi wani. A nan na tuna da ke, da gudu na sako kaina unguwar, na ga har sun gama sun tafi. Ina shiga na sami James bai mutu ba. Nan ya sanar min Jannat aka zo kashewa, ke kuma kin fita, amma sun kashe Laila bayan su 19 sun mata fyaɗe. Kuka duk suka saka suna rungume da juna. Tabbas komai na rayuwa akwai ƙaddara, akwai son zuciya. Na gode da bibiyata. A hankali Jannat ta raba tsakanin su ta miƙe tsaye tana taku a nutse. Zuwa ta yi ta dafe windo tana kallon yadda garin yake haɗewa, alamu za a iya samun ruwa a kowane lokaci. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ta ce, a duniya ina son samawa kowa adalci, musamman ga duk wanda ya rabu da ni. Ina jin zafin ganin rashin adalci. A duk lokacin da na yi sallah ina roƙon Allah ya bani nasara akan duk abin da na sa a gaba. Bana burin zama mara adalci, bana fatan Allah ya bani dukiyar da za ta min shamaki ga kukan yarana, sannan bana addu'ar Allah ya bani miji mara tawassali. Duk rintsi nema wa yarana uba na gari, dan bazan nema musu wanda ba zai kare su da komai ba. Har ila yau ina hango mamana tana kuka tana zub da hawaye saboda mahaifina. Shiru ta yi tana kallon su kafin ta ce, yau dare yayi, gobe zan buɗe muku shafin rayuwata mai ɗauke da rubutun ƙaddarori na mabambanta masu cike da ban mamaki, rayuwar da bana fatan wani ya faɗa cikinsa sabida tashin hankali. Gani nake kamar ba zai zo ƙarshe ba, sai dai komai yana da wa'adi kuma yana da iyaka. Murmushi ta sake musu a karo na farko kafin ta wuce ɗakin su. Zama ta yi a bakin gado tana kallon hotunanta ita da ƙanwarta. Murmushi ta yi sannan ta ce, Nusi, ko yaya kike? Allah ya sa kina gurin daidai, don na san za ki samu tarbiyya mai kyau. Magana ta ci gaba da yi har sauran 'yan matan suka shigo. Ganin hotonsu ya sa suka shiga yaba kyanta da na ƙanwarta. Tunda Zulfa ta yi wa Nusaiba fyaɗe, yarinyar ta shiga wani irin yanayi don tsoronta take, ga kuma wani irin ciwon da take ji a gurin. Tana zaune ta ɗauki Alƙur'ani tana karantawa cikin nutsuwa, sai ganin matar babansu ta yi a kanta. Miƙa mata abu ta yi fuska a tsoke ta ce, ungo maza sha ki bani kofin. Ba musu ta amsa ta sha, sannan ta miƙa mata kofi. Murmushi ta yi ta sa kai ta fita a ɗakin, ta maida hankalinta kan karatun da take. Bayan mintuna 10 ta ji tsigar jikinta na miƙewa, dole ta ajiye karatun ta kwanta, amma ina ta windo matar babansu ta leƙo ta ga yadda take juyi. Shiga ɗakin ta yi ta zuge kayanta, sannan ta koma kan gado ta zuge na Nusaiban. Wani irin ƙarfi ne ya zo mata, ta daddage ta hankaɗa ta, sannan ta miƙe ta maida rigarta ta saka. Sake yowa ta yi kanta, ai kuwa ta sake hankaɗa ta da ta dame ta, fita ta yi kamar mahaukaciya za ta bar gidan. Wata ƙatuwar mota ce ta shigo gidan, ko fakin ba su yi ba suka fito. Ganin yadda take tangaɗi suka yi iso gurinta. Kallon matar ta yi da wani matashin saurayi cikin bubbugen hali ta ce, Mamu ta bani wani abu na sha, shine nake jin ƙarfi kamar zan yi hauka. Mamu, ni fa ina son ya Hassan. Kallonta suka yi kafin suka kalli yadda Zulfa ta tafi da gudu tsirara, ganin su yasa ta koma a guje. Ai ba shiri suka saka Nusaiba zuwa asibiti mafi kusa da su. Kuka mami take cike da bakin ciki bayan ta rungume Ade, wacce ita ma kukan take. Miƙewa ta yi ta shirya tsaf ta nufi palace. Tana zuwa har cikin palace aka mata iso, tana shiga ta zube ƙasa. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Kowa na cikin palace ɗin zuba mata ido suka yi, sai da ta yi mai isarta sannan cikin rawar murya ta ce, Kabesi, ranka shi daɗe. A Jidda shiru ta yi cikin shashshekar kuka. Kallon ɗaya daga cikin fadawa fadan yayi, ku kai ta gurin Iyawo. A hankali suka mata jagora zuwa cikin gida har ƙofar sashin Iyawo. Tunda 'yan kwana-kwana suka kashe wutar, Jafar na zaune a gurin, shi bai yi gaba ba bai yi baya ba. Hasali ma tsirawa gidan shi da ke hayaki ido yayi kafin ya miƙe ya shiga cikin gidan, ya je har can ɗakin yaran shi ya zauna yana kallon gadon su yayi wanda sun yi toka. Bai taɓa jin zai iya kuka ba sai yau. Fashewa da kuka yayi yana mai cin rantsuwa sai ya ɗauki fansa. Kuka mami take bayan ta gama ba su labarin rashin Ajidda, abin da ya haifar da tashin hankalin 'yan gidan kenan. Take aka nemo hoton Ajidda aka fara ɗauka ana watsawa kafar sadarwa. Har zuwa dare gidan a hargitse yake, babu wani labari. Washe gari bayan sun karya duk sun nutsu, dariya suka bata. A hankali ta kalle su ta ce, wai kuna nufin zaman jin labari na kuke? Tab, to ai ban shirya ba. Cikin fusata Ajidda ta kai mata duka ta ce, wannan wani irin iskanci ne haka?
Ƙyale 'yar guguwa mana, kar ta ba da labarinta, 'yar banza kawai, in ji Huda kenan. Firdausu Aliyu Mai Lafiya. Mahaifina shine kusan ƙarami a cikin gidansu, kuma fitinanne ne na ƙarshe, mutum mara haƙuri da rashin adalci, mai cike da son zuciya da son kanshi, sam bai ɗauki mace da daraja ba, musamman mama mahaifiyarmu kenan. Ya kuka wangale baki haka? Ku rufe, sannan kafin na ci gaba ku bani laptop na yi aikina na ƙarshe. Miƙa mata jakar laptop ɗin shi yayi yana kallonta, a hankali ya ce, ki saka ringin, shine mabuɗin. A hankali ta buɗe, cikin sauri ta shiga aikinta. Juyawa ta yi ta kalle shi kafin ta taɓe baki ta ce, irin wannan kuɗin ina za ka kai shi? Gyara zama ya yi sannan ya ce, binciken asusuna kika yi kenan? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku tsananta bincike. Shiru ta yi ta ci gaba da abin da take, fuskarta a cunkushe. Tana gamawa ta saki murmushi sannan ta juya musu kan kwamfuta ɗin ta ce, ku taya ni ƙirga sakan ɗin da suka rage. Suna ganin har ta gama abin da za ta yi ta kashe laptop ɗin ta ce, don mafarin labari na. Kuka suke su biyu kamar idanunsu zai fita. Zama yayi yana kallon su cikin murmushi yayi irin tasu ta manya, ya kalle su a nutse. Gyara zaman shi yayi sannan ya kalli mama wacce ita ce karama, cikin tausasasshiyar murya ya ce, Fadima, ban zaɓa miki Aliyu don bana son ki ba, a'a, asali ma na yi haka ne don roƙon da mahaifin shi ya yi min tun kina yar ƙarama, don haka ki yi haƙuri da ba mai ba mijinki ba ne. Juya ya yi ga ɗayar abokiyar kukan mama, wato Umma Hajjo, cikin tsantsar ɓacin rai ya ce, daga yau na haramta miki tsayuwa da Aliyu, shi aka wa baiko da ƙanwarki, shashashar banza, har kina da bakin ce mata karuwa mara mutunci. Na ƙara jin haka wallahi sai na saba miki, don haka Alhaji Kasimu shi zaki aura ba Aliyu ba, ku tashi ku bar min nan. Suku-suku muka miƙe kowacce da abin da ke damunta. Suna shiga ɗaki mama ta ci gaba da kukanta don sam ba ta ƙaunar Aliyu. Yadda ta ga yadda suke ƙazamar soyayya da Adda Hajjo ya sa ta tsane shi. Tsaki Hajjo ta yi ya fi sau 5 kafin ta koma ta kwanta tana gurin har aka yi sallan magariba. Tana ganin an shiga sallah ta yi maza ta yafa mayafinta ta fita. Bata tsaya a ko'ina ba sai gidan Ambasada Alhassan Mai Lafiya. Tana zuwa ta kutsa kanta har ciki. Ɓangaren da Aliyu yake ta nufa, yana ɗaki a kwance ya yi rubda ciki yana duba wani book ɗin shi. Tana shiga ta zube a jikin shi tare da fashewa da kuka. Juya ta yayi ya gyara mata kwanciya a jikin shi sannan ya zare mata mayafinta yana kallon fuskarta. A hankali ya juyo da fuskarta gare shi suna kallon juna. Murmushi yayi, kallon su ta yi tana girgiza kai ta ce, mahaifina ne, ita kuma yayar mahaifiyata ce, kun fahimta? Cikin kuka ta zare ɗan kwalinta tare da ɗaga masa rigarta ta ce, Aliyu dai da na kai wancan tsohon banzan kimata gwara kai ka amshe ta, zan yi alfahari da wanda nake so ne zai amshe shi, ba wani tsohon banza ba. Duk rashin jin Aliyu yana gudun zina, duk da yana kusantar zina bai taɓa gigin raɓar kowace mace ba, amma yau da ya samu damar haka kallon ta yayi cikin kulawa ya ce, a'a Hajjo, ni ban taɓa kusantar mace ba sabida bana ra'ayin haka. Shiru ta yi tana kallon shi cikin nutsuwa. Tashi yayi ya ɗauki ɗan kwalinta za ta bar ɗakin ta ce, ni ma ba mazinaciya ba ce, sanda nake maka ne ya sa ni na baka kaina, ko da baka mun komai ba ai ba zan rasa masu mun ba. Finciko ta yayi amma ta fuske hannunta za ta fita tana kuka. Tashi yayi ya isa gare ta, kallon ta yayi zuciyarsa na kwabar shi amma shaiɗan na ƙara ƙawata masa ita. Haɗa ta yi da ƙirjinsa yana sunsunar wuyarta zuwa inda tunanin shi ya tsaya cak. A hankali suka yi nisa da aikata son zuciyarsu har ta kai da Hajjo ta bar shi ya karya mata darajarta na ƴa mace. Sam babu nadama ko da na sani, hasali ma kusan raba dare ta yi a gurin shi kafin ta fita. Soyayyarsu ta samu asali ne daga lokacin da Aliyu ya dawo gida Najeriya sakamakon gama karatun shi a Indiya. Mahaifinsu ya yi aikin jakadanci har kusan ƙasashe 10 a duniya, ya yi a nahiyar Afirka, ya yi a Europe, sannan ya yi a yankin Asiya, inda daga baya ya zama memban Majalisar Ɗinkin Duniya wato United Nations, sannan yana wakilcin Najeriya a member of ECOWAS wanda a harshen Faransa suke ce masa CEDEAO. Sannan babban ɗan kasuwa ne, ya riƙi muƙamai daban-daban har zuwa lokacin da ya ajiye aiki. Alhaji Alhassan Mai Lafiya yana da mata biyu, uwar gidan ita ce Dede Hajiya Firdausi takwarata kenan, sai Hajiya Nusaiba wacce ake kira da maman gida, amaryar shi kenan, kuma ita mahaifiyar Aliyu ce. Yaranta guda 5, na uwar gidan 3 duk mata. A ɗakin su Aliyu shine ƙarami, akwai Baba Hadi, sai Anti Mamu, sai Baba Malama Amna, Sunan shi Muhammad, sai Anti Ummi, sai Aliyu. A ɗakin Hajiya Firdausi akwai Baba Sani, sai Baba Usman, sai Baba Yahaya. Duk cikinsu babu mai matsala sai Aliyu. Suna da matuƙar haƙuri, kamun kai, gudun rigima. Hasali ma sun taso kamar ba yaran mai kuɗi ba. Aliyu kuwa idan aka shiga zana halayyar shi za mu kwana 10 ba mu gama ba. Mutum ne shi mara haƙuri ga neman faɗa, tun yana matashin shi yake wasa da hankalin 'yan mata. Lokacin da suka dawo daga ƙasar waje bayya cikinsu, lokacin da ya dawo suka haɗu da Hajjo, nan suka shiga nuna wa junansu so. Shi rayuwar Turai yayi kuma yana neman wayayyiyar mace, sai gashi ya haɗu da Hajjo. Bayan tun lokacin da aka fara ganin gidansu da alhajinsu ya zo ganin gurin, ya ga yadda mama take tsoron mutane, ya shiga tsokanarta da matar Aliyun shi, har ta kai ya samu babu da maganar, shi ma ya masa alƙawarin bawa Aliyu. Sai gashi kuma al'amarin ya juye kan Hajjo. Sau da dama idan ya zo gurin Hajjo sai ya sumbace ta ko ya rungume ta, yana nuna mata haka ne son tun tana jin kunya har ta dawo ta sake suna dama tsiyarsu. Baban su mama malami ne babba a Zindar na ƙasar Nijar, don sauran yaran shi suna can, sai su mama da Umma Hajjo ne a nan Kano. Kasancewar innarsu buzuwa ce, shi kuma bahazine ne. Sai kalar su mama ya fito kala biyu, wasu baƙaƙe wasu farare. Daga cikinsu har da mama da Umma Hajjo su farare ne. Bayan dawowar Aliyu daga karatu shine aka kawo kuɗin auren mama, ita kuma tana da wanda take so, wani abokin wasanta da ke Maiduguri, ƙanwar babansu ce ta haife shi, sun shaƙu sosai. Sai gashi dawowar Aliyu ya lalata musu tanadinsu. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce.